Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce, Malam, ina azumin nafila na manta na ci karas. Sai suka ce ma ai tun da nafila ne to ya kare. To na farko dai akwai hadisi wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yana azumi ya manta ya ci ko ya sha, ya cika azuminsa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa. Wannan hadisi ya shafi nafila, ya shafi farilla, tunda an ce azumi da na farilla da na nafila. So duk mutumin da ya ci da mantuwa, tunda ci iri biyar ne, akwai ci da jahilci, akwai ci da mantuwa, akwai ci da kuskure, akwai ci da ganganci, akwai kuma ci da tilas. Wani ya tilasta ka sai ka ci, kaga azumin ka bai kare ba. Ka manta ka ci, azumin ka bai kare ba. Kai kuskure ka ci. Me ma'anan kuskure? Ka ɗauka rana ta faɗi ko ka ɗauka alfijir bai keto ba, sai da ka ci sai ka ga ashe alfijir ya keto, ko kuma shiga ashe rana ba ta faɗi ba. To amma inda mutum ya ci da ganganci, to nan ne kawai azuminsa ya karye, ko na farilla ne ko na nafila. Sai ce na biyu kuma, na yi istikhara akan wani kasuwanci kafin na yi, to har yanzu ban sanya zan yi na gane alkhairi yake nufi ko kuma sharri ba. Abin da ake so na farko, in za ka yi kasuwanci ka duba halaccinsa ta ɓangaren nassosi da dalili. Sannan na biyu, ka tambayi ƙwararru waɗanda suke ciki ya ake yin sa. Shi ake kira istikhara da istishara da at-tathabbut. Duk abin da za ka yi shi a duniya, in dai ka ɗora shi a sikeli ukun nan, ba za ka yi nadama ba. Istikhara, ka ba Allah zaɓi. Istishara, ka nemi shawarar ƙwararru. Tathabbut, kakkai gaggawa, ka jira tukuna a hankali a hankali. To ka nemi ƙwararru, ka duba halaccinsa a shari'a, ka ba Allah zaɓi, sannan kuma ka shiga. Na dama kasuwanci ai wani nau'i ne na ko samun riba ko kuma faɗuwa. Wannan ya ce tambaya ta ita ce, na tashi yin aure ne, sai kuma wani mai gidana a kasuwa ya ce min akwai wasu malamai da suke duba wa mutum taurari ga ko akwai alkhairi. Sai aka duba aka ga wai babu alheri, har suka ce idan aka yi auren wani a cikinmu sai ya rasu. Shi yasa nake neman fatawa a gurin malam. To wace ka je can? Ka je ka yi aurenka. Dama ka yi aure wani zai mutu mana. Wannan falsafa ce fa. In an yi aure, ka taɓa yin auren da ba a mutuwa? Ai wayo suka yi maka. In kun yi aure sai wani ya mutu. Dama kun yi aure wani zai mutu mana, amma sai ajalinsa ya yi aiki. Ka je ka yi aurenka ka manta da su. Yawa. In dai ka tabbatar matar da zaka aura mai addini ce, ka yi istikhara, ka yi shawara, ka yi bincike, kawai ka je ka yi aurenka ka manta da su. Yawwa, kuma kaka ƙara zuwa gurinsu. Yawwa, yayi, kai ya ƙara zuwa gurinsu. Malam, tambaya ta ce, na ji wani malami yana cewa idan mamu ya ɗago daga ruku'u bayan liman ya ɗago, ko bayan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko bayan ya yi sauran addu'o'i, to shi ma mamu sai ya yi maimaita irin abin da liman ya faɗa, wato ya ce sami Allahu liman hamidahu. Shine nake neman fatawa, saboda mu mun saba idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu sai ma mu mu ce rabbana lakal hamdu. Ka tsaya hakan, to ka tsaya hakan ka huta. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ka ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran ɗayiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Ka tsaya a hakan. Wannan wani jam'i ne ake ƙoƙarin yi tsakanin wasu hadisai. Ka tsaya iya nan ka huta. Wani ya ce, malam, ka yi mini bayanin abubuwan da ke jawo mutum ya samu kwarjini da farin jini a musulunci, ko da a taƙaice ne bayan na bayanin. To me kwarjini? Ka bi Allah da manzansa.
An tambayi wani me yake ba mutum daraja, ya ce abu biyu yake ba da daraja: ka kyautata alaƙarka da Allah, kyautata alaƙarka da mutane. Aka ce ake kyautata alaƙa da mutane? Ya ce ka nusanci dukiyarsu da mutuncinsu, kakka ci mutuncinsu, kakka ci dukiyarsu. Sannan ka samu ka ba su, in sun maka ka yafe, shikenan. To kaji, to kowa sai dinga ganin ka da daraja. To shi baka ci nasa ba, kuma kai ka samu naka an ci tare. A kaga zai je ci kai wani akwai kirki, tunda naka ake ci kana da kirki. Shi kuma Allah in kana bin sa, kaga ai daraja kake yi kullum, kana bin Allah ne yana ƙara ma daraja. Domin addinin gaba ɗaya an gina shi ne akan abubuwa biyu. Su ma abubuwa biyun sai aka gina su akan wasu abubuwa guda biyu. Su ma biyun sai aka gina su akan abubuwa guda biyu. Shida kenan. To mutum ya fahimci shidan nan ya huta. Farko an gina shi akan ka abauta wa kowa sai Allah, kuma ka abu kowa sai annabi. Allah na abu da illallah wa an na abu da hu bima shara'a. Shine asalin addini. Abauta wa Allah shi kadai, an abu annabi shi kadai. Duk bayanan da malamai suke mana ɗinnan su kusanta mu ga annabi ne. Duk wanda ya ce shi ga maganarsa ba ta annabi ba, sai a ƙyale shi. To wannan kuma guda biyun sai aka gina shi akan alhubbu tam wa dhullu tam. Tsananin soyayya ga Allah, kana tsananin son Allah kuma kana tsananin kwantar da kanka ga Allah. Ka nuna wa Allah tsananin so kuma tare da tawadu'u da kankan da kai. Su ne waɗannan guda biyun su aka gina su akan waɗancan biyun. Sun waɗannan biyun sai aka gina su akan abin da ake kira shuhudin ni'ima wal itirafu bizzam. Kullum ka dinga lissafa abin da Allah yake maka, kada ka dinga lissafa abin da kai kake yi. Idan mutum yana ganin abin da yake yi, halaka zai yi. Na yi sallah, na yi sadaka, na yi kyauta, na yi kaza, to ka halaka. Sai saboda wannan sai sa ka dinga ganin a to ai mu muna ma sallah, na ma yi azumi. Sai shaidan ya zo ya ce maka ai tunda ka yi azumi, ka yi sallah, kai wani ne daban. To ka dinga ganin kai ba kowa ba ne. Abinda Allah yake maka shi zaka dinga ƙirga, ya bani, ya mun, ya kyautata mun, ya ciyar da ni, ya bani lafiya, ya ma yi ni musulmi, ya ma yadda ne sallar, yadda ne sallar ma wata ni'ima ce, ya yadda ma ne kaza, ya yadda ma ne karatu. Wasu ba ka dinga kirgo abubuwan daga gare shi suke tahowa gare ka, ba daga gare ka suke tafiya gare shi ba. Shine al-itirafu bin ni'ima wal itirafu bin dhab. Kai kullun ka dinga ganin ka kasa, ba kai daidai ba, ibadan ma bata ma yi yadda ya kamata ba, abubuwan ma duk dai a tsorace kake, kana ga baka ma yi daidai ba, ka ma yi wani abun gwaninta ba. To duk ranar da shaidan kuwa, dama abin da shaidan yake so ya fara halaka ka a wannan babin, sai ya zo ya ce maka kai da kake sabo Allah ba zai yafe ma ba, kai kuma da kake bauta dole za ka shiga aljanna. To ya halaka duka biyun. Ko kuma kai mai sabo ya sa maka ya asu da ƙanudu, kai kuma mai biyayya sai ya sa maka ujubu, sai ya sa maka ujubu da takabbur. Shi yasa Ibnu Qayyim ya faɗi wata magana mai zurfi, yace saban da zai sa maka nadama yafi ibadar da za ta sa maka girman kai. Yanzu wani zai kwana yana sallah, da safe kuma ya tashi yana haka, kai ni fa kwana ma ne ina sallah, kai kwana me kai ka kwana kana yi. Allah ta'ala yana yaban sahabbai yace in sun kwana suna sallah kuma sai su kare da istighfari. Kanu qalilan minal layli ma wa bil ashari hum yastaghfirun. Su kwana suna sallah kuma da safe su fashe da kuka suna istighfari. To waɗannan abubuwan guda shida idan ba su zauna a zuciyarka ba, duk abin da za ka yi na ibada ba za ka ga tasirinsa ba. Na farko, ka yadda ba wanda za a bauta wa sai Allah, ba wanda za a bi sai annabi. Sannan na biyu, Ka sa tsananin san Allah a zuciyarka da abin da Allah yake so. Sannan ka sa wa kanka tawazu da kankan da kai. Sannan ka dinga kallon abin da ke zuwa daga Allah da zuwa gare ka, ba abin da yake tafiya daga gare ka zuwa ga Allah ba. To in kai wannan ka huta. Wanda ya ce akramakallah, to mala idan mutum ya yi sama da mala a huɗu barka ta yau ka yi bayani akan yadda za a yi zikiri kuma ka bayar da adadi. Ai ba bayar da adadi ne ba, akramakallah. Ka taɓa jin na ba da adadi? Akwai zan ba da adadi sai dai in ba kaina, amma kai ba zan baka adadin da ya wuce na shari'a ba. Amma ni zan iya ɗaukar wa kaina kullum ne 100,000 ko ne miliyan 1 in ɗora wa kaina a matsayin bakance. Kuma dama wanda ya bakance zai ba Allah ya bi shi. Ce kullum zan wa annabi salati 12,000 misali, wannan ne na ɗora ka, amma kai ba zan sa ka kai haka ba. Waɗanda na faɗa na ce za ka yi addu'a da zikirori, ai na sunna na lissafa muka yi sa ka sun kai 10,000, sun kai 1,000. Dama kana yin, kai baka tsaya ka lissafa su ba ne. Na ce subhanallah walhamdulillah da muke yi guda 100 bayan kowace sallar farilla. Sallar farillan guda nawa ne? Guda biyar ne. Guda nawa kenan muka yi? Mun yi 500. In za ka kwanta bacci, hadisin Bukhari ne shi ma, kai subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Shi ma ba 100 ba. In an hada da na bayan sallar farilla ya zama nawa? 600. Subhanallahi alazim wa bihamdi, shi ma hadisin Muslim ne. Kai 100 da safe, kai 100 da yamma. In an hada wancan ya zama nawa? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 da safe, 100 da yamma. In an hada ya zama nawa? Shi ne ai. Dama kana yi, tsawa kai lissafin ne ba kai ba. Istighfari kuma da ya ce 200, dama akwai hadisin da ya zo a istighfari 100 da safe, 100 da yamma. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zama ɗaya ma yakan yi istighfari 100 ko 70. Ko? To ka gani lissafi ne aka yi, ba wai wani sabo aka zo da shi ba. A'a, namun ne da muke yi. Na ce mu tsaya mu inganta su. In mutum ya yi sallar farilla, subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, wallahu akbar, wallahu akbar da ake, mu dinga yin su da inganci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, wa ke so ya samu lada 1000? A wani hadisi sahihi. Sahabbai suka ce, ya mutum zai samu lada 1000 a lokaci guda? Ice so subhanallahi alazim wa bihamdihi guda 100, kowanne ladanta 10, in an haɗa ya zama 1000. Da kuma sahabbai suka ga ashe haka ne. To ni ma irin wannan ne muku. Na ce kullum ka ambaci Allah ta hanyar ambatansa sau 1000, kai kuma sai ka ji dubun da yawa. To da aka yi maka lissafi sai ka ga ashe kana ma yin dubun, tsayawa kai lissafi ne ba kai ba, kana yin ma fiye da dubun. Wannan ana nufin zikiri mai lokaci, mai adadi, mai guri. Akwai kuma zikiri mutlak, kana tafiya kana zikiri. Yanzu muka shiga cikin bayani akan azkaru sabai wal masa, za mu cewa akwai al-azkarul mutlaqa, akwai al-azkarul muqayyada, muqayyada bi zamanin wa makanin wa halin wa shaksin. Akwai wanda kuma wani abu ke tasowa a zikirin, kamar zikirin bakin ciki ko zikirin bashi. Ka ci bashi ka kasa biya, akwai zikirin bashi in an kasa biya. Ko zikirin wani ya sa ka gaba, kai ma ka je ka sa shi gaba. Maimakon kai ka sa shi gaba, sai ka sa Allah ya sa maka shi a gaba. Sai ka kama wannan zikirin wanda mun yi shi a baya, abin da ya kawo shi inda za ka kama sunansa, ka dinga sa sunansa da na babansa don Allah ya raba ka da sharrinsa. Ko kuma zikirin ka shiga cikin wani yanayi, ga zikirin da za ka yi ka fita. Ko kuma muƙayyad bi adatin, al'ada, mun saba muna shiga gida muna fita, to amma akwai zikirin shiga gidan, akwai zikirin fitan, akwai zikirin kwanciya, akwai zikirin tashi. To duk waɗannan su ne muke kira zikirori da ake na yau da gobe. Kullum a cikin zikiri musulmi yake. Idan abin farin ciki ya zo, mai muke cewa? Alhamdulillah lazi bi ni'mati tatimmu salihat. In damuwa ta zo mu ce alhamdulillah ala kulli halin. In bala'i ya tunkaro mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In abu ya fi ƙarfi mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun ga abin farin ciki, la masha Allahu, la masha Allahu la quwwata illa billah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka muke ta faɗa yau da gobe ko hasbunallahu, wani guri mu ce hasbunallahu, wani guri mu ce la haula wala quwwata illa billah, wani guri mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani gurin mu ce masha Allah tabarakallah, wani gurin mu ce subhanallah, wani gurin mu ce alhamdulillah, wani gurin mu ce tabarakallah. Haka dai rayuwar take, duk zikiri ne. Wanda ya ce menene hukuncin ɗora tukunya akan kabari a zuba ruwa ko a zuba gero a kai tsuntsaye su dinga sha ko suna cin geron akan kabari? Me haɗa tsuntsu da kan kabari? A zuba a wani gurin mana. Shi kabari fa in aka riga aka binne ka, aikinka ne kaɗai zai bi ka. Duk wata dabara da za a yi, ko a gyara kabarin, ko a yi kwalliya, ko a yi shuke-shuke, ko a yi rubutu, ko a sa tukunya ko alama, ba ta da alaƙa da kai. An gama. Duk abin da ka shuka shi zai bi ka. Duk abin da ka yi na sharri ko na alheri an rufe. Shi sa Allah ta'ala cikin rahamarsa ya buɗe mana ƙofa kafa alheri kafin ka mutu. Duk wanda yake da hali, Allah kai ya kuskura ya mutu bai yi wani abin da zai bi shi ba, ko rijiya, ko masallaci, ko sadaka jariya, wani abu da jama'a suke amfana da shi, ka haɗa kuɗi kai wannan. Shine ko ka mutu laifinka ya tsaya, ibadarka ta tsaya, amma ga wani abu can da ka dasa yana binka. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko Qur'ani ka kawo masallaci ake karantawa, shi ma zai bi ka. Duk ran da aka buɗe aka ce bismillahir rahmanir rahim, sai a buɗe maka littafi a ci gaba da rubutun lada. Ko ka ɗauki 'ya'yan marayu ka riƙe su su yi ilimi, duk ranar da suka yi karatu Allah zai dinga baka lada. Ko ka gina ɗan adam, ka ɗauki yaro ka sa shi a makaranta, ka duba yaro mai zaka'i a unguwarku, mai shugaban fitinar, shugaban dabar, ka ce zo. Duk da kaga shugaba to in an gina shi mutumin arziki ne, za a ci more. Ka ce kai zo, kai ne akan gaba, zo, ina takaddunka, zo ka koma makaranta. Da ya koma makaranta taron watsewa zai. Shi kuma dama baiwacce da ba a sarrafa ta ba ta juya ta koma rigima. Da ya shiga makaranta ya shiga aji, sai kaga an yi babban mutum. To kaga wannan ranar da ya zama mutum, duk sanda ya aikin kirki sai an rubuta maka. To kowa ya ƙoƙari ya gina wa kansa wani abin arziki da zai ci moriyarsa bayan mutuwa. Amma wani a sa maka tukunya a ɗora tsuntsaye na ci, ba abin da zai ƙara maka, mutuƙar ba kai kai da kanka ba. Malam, wata mata yatta ta yi mata laifi, sai ta yi ta dukanta har ta ce gagarinku nan. Ice da uba da uwa idan suka kashe 'ya'yansu menene hukuncinsu? To hukuncin kala-kala ne. Akwai inda ake kashe uba a kashe uwa idan sun kashe 'ya'yansu, akwai kuma inda ba a kashe su. A cikin risala ya yi bayani, idan ladabi ne kuma abin da aka ɗauka ba na kisa ba ne, kamar bulala ce ko tsintsiyar kwakwa ko wani abu da aka san ladabi ake da shi, sai uwa tana duka yarta sai sakamakon aka tara su, to ba za a kashe uwar ba, sai dai a diya miliyan 90 da ko 100 ne yanzu da biyu, miliyan 102 za a dangin uwa za su kawo a bayan diyar yarinyar. Masu wa za a ba? Uwar kawai za ka cire, in ka cire uwar kowa a bashi. Shi wanda ya kisan shi ta kaɗai za a cire a ciki. Kaga kenan tana da 'yan uwa, tana da uba, tana da dangin uwa da dangin uba, duk su za su shigo ciki. Wanda ya kisan kai, haka in uba ne aka karɓi diya a hannunsa, shi ma shi kaɗai za a cire a cikin diyar. Akwai wani lokacin sai da Umar sai ya ɗauko fatanya sai ya jefi ɗansa, sai ya same shi a agara, sai agara ta tsinke, sai jini ya ta zuba har ya mutu. Sai da Umar ya ce a karɓi diya mugallaza, aka karɓi raƙuma guda 125 masu ciki da 'ya'ya a cikinsu, aka karɓa. Ta ka ce shi ba zai ci gadon wannan diyar ba. Saboda duk wanda ya kashe, idan ɗa ya kashe uba to ba zai ci gadonsa ba, idan uba ya kashe ɗa ba zai ci gadonsa. La yarisul qatil. Saboda haka duk wanda suke da alaka da yaron za su ci gado su za su shigo ciki, amma banda uban banda uwar.
Amma idan ya kwantar da shi ko ta kwantar da ɗan, ta ɗauko wuƙa ta yanka, to wannan kashe ta za a yi, saboda wannan ta'addanci ne. Sai uba ya ɗauko wuƙa ya danna ɗansa iyanka, kowa ta ɗauko wuƙa ta danna yarta ta yanka. Abinda dai an san kisa ake yi, wanda an san kisa ta yi nufi, to wannan ba za a yafe mata ba, saboda an san wataƙila ba ta son yan ne ta so ta kashe ta. Amma ladabi, malami yana wa yaro bulala, ko uwa tana zana yarta ta yi laifi, sai kuma tsautsayi ya zo ta rasu, nan ba za a kashe uwar ba. To wa zai yafe kuwa? In ba Allah ba, wa zai yafe mutum kai kuwa? In kuka kula, ba uwa ce kaɗai fa ko uba suke da alaƙa da mutum ba. Ku dinga kallon abin da malamai suke lissafawa. Akwai uwa, akwai uba, akwai shaƙiƙai, akwai li'abbai, akwai li'ummai, akwai dangin, akwai asabai, akwai azawul arham, akwai kaza. Cire mutum ɗaya daga cikin taro ko ba zai kori duk ragowar ba. Yanzu misali, uwa tana da 'ya'ya biyar, sai ta kashe ɗaya. A wanda ta kashe yana da ‘yan uwa wataƙila wanda suke shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, kuma wataƙila uban yana nan da rai, wataƙila dangin suna nan da rai. Cire mutum ɗaya daga cikin yayi laifi, an cire shi, kuma ba za ka ce duk ragowar ba sa nan ba. Wanda aka ciran kaɗai shine za ka cire daga lissafi. In akwai uwa, sai a cire ta, ɗauka kamar ta mutu, da ka ba ita a lissafi. In uba ne ya laifin, sai a cire iya uban. To duk wanda ba uban ba sai ka saka shi. Shine abin da ake nufi. To amma dai Allah ya kiyaye, ana samun kuma wannan kurakuran wajen yin ladabi, wasu wuce gona da iri, kaga sun kashe 'ya'yansu. To sai masu neman addu'o'i, akwai masu jarrabawa da za su yi, suna son a yi musu addu'a, Allah ya sa su ci wannan jarrabawa. Akwai kuma masu neman haihuwa,
Karam kallah. Ni ma zan yi tafiya ran Lahadi, zan koma shi.
akwai masu kasuwanci, akwai masu tafiye-tafiye da masu bukatu daban-daban da suka rubuto. Duka muna tawassali da sunayen Allah masu girma da siffofinsa maɗaukaka, wanda muka sani da mu sani ba, da mafi girma cikin sunayen Allah wanda an yi tawassali da shi yake amsawa, an roƙi buƙata yake biya. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki. Babban malaminmu Sheikh Dr. Ahmad Bamba da ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Addu'o'in da ake ta masa da fatan alheri da ake masa, Allah ya bi shi na alheri. Abin da ya dasa na karatun hadisi da sunna da darul hadis, Allah ta'ala ya sa zai masa alheri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.